Ismail, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء ونعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، زامي درسي ندري بيو دبقوي a cikin karatunmu na aljami'u sahih na al'imam Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi. Yau 28 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1445, wadda ta daidai da 12 ga watan 11 a shekara ta 2023. Za mu tashi babi na takwas a cikin littafi na 17, shine Kitabu Sujudil Qur'an. A cikin wannan littafi mai albarka za mu tashi babu man sajada li sujudil qari. Na'am.
قال المؤلف رحمه الله: باب من سجد لسجود القارئ.
Na'am. Qala al muallif rahimahullah, shi Imam al Bukhari rahmatullahi alaihi ya ce babu man sajada li sujudil qari, babun wanda yayi sujada saboda sujadar mai karatun alqur'ani. Ba shine yake karatun ba, wani ne yake karatun sai ya sujada saboda sujadarsa. To me hukuncin wanda shi ba karatun alkur'ani yake ba, amma akwai wanda yake karatun alkur'anin yana zaune wajensa, sai shi wanda yake karatun alkur'ani ya yi sujada, to shi ma kuma zai yi sujada ko kuma menene hukuncinsa? Na'am.
وقال ابن مسعود لتميم بن حذلم.
Wa qala Ibn Mas'ud li Tamim ibn Hadlam, Abdullah ibn Mas'ud ya ce ma Tamim ibn Hadlam yana da, na'am, wa huwa gulam, alhali dan yaro ne shi.
فقرأ عليه سجدة.
Sai ya karanta masa sajida, ya karanta wato aya da take akwai sujada a ciki, shine ma'anar ya karanta masa sajida.
فقال: اسجد.
Sai ya ce masa isjud, sai ya ce masa kayi sujada. Ibn Mas'ud ya ce mashi Tamim, yi sujada.
فإنك إمامنا فيها.
To ni a tawa fa anta imamuna fiha. Fa innaka ataku ko oh, kun kawo min yuniniyar wato dan ku kai ba ku da dama. O mai unguwa ne ya ce a nan za a barta.
Innaka imamuna fiha. Nan waje fuska ɗaya ya kawo fa innaka imamuna fiha, domin kai ne limamin mu a cikinta. A tawan nutsar fa anta imamuna fiha, duk dai ma'anarsa ne. Sai ya ce fa anta imamuna, kaga babu taukidi. In ya ce fa innaka imamuna, kaga yayi taukidi, kai ne limamin mu a cikinta. To a shahid a cikin wannan wato athar da Imam al-Bukhari ya kawo shine cewar shi Abdullahi bin Mas'ud da shi mai karatun bai yi sujada ba, sai shi ma bai yi sujada ba. Yace ka yi sujada domin kai ne limamin mu a ciki. Wato sun yi ijma'i cewa idan alƙari, wato wanda yake karatun Alƙur'ani da wanda yake zaune tare da shi sun kasu kashi biyu ne. Duk da yake Ibn Rushd ya kasa su har kashi uku a cikin sharhin at-Tawdih, da kamar yadda Khalil ya kawo, kuma ya masa taqibi ya ce wannan kashe-kashen bai kai haka ba. Wato wanda ya zauna yake sauraron karatun, wanda shi abin da ya kawo shi kenan, kama alal misali almajiri tare da malami, kamar yadda ya faru da shi Tamim ibn Hadlam, tunda shi almajirin Ibn Mas'ud ne, yana biya Alqur'ani a gabansa, saboda haka yana karantawa Ibn Mas'ud yana ji. Sai ya karanta aya da take akwai sujada, sai Ibn Mas'ud ya ce ka yi sujada domin kai ne limamin mu. Wato ma'ana shi mai sauraro ba zai jira mai karatu wanda yake karatun ya yi sujada sai ya yi sujada. Kun ga hali na ɗaya kenan ko? Na biyu, wanda shi ba zama yayi don ya ji karatun ba, ba zama yayi don ya ji karatun ba, amma ana karatu yana ji. Kamar alal misali shi kansa yana cikin yana tilawarsa, ‘yan halka suna karatunsu, ko kuma wani shi ma yana karatunsa na Alƙur'ani, shi ma yana nasa karatun. Sai wannan wanda yake karatun Alƙur'ani amma yana jin nasa karatun, sai ya karanta sujada, sai ya yi sujada. To shi kuma ya halinsa zai kasance? Shi ma karatunsa yake yi fa, ko addu'arsa yake, ko zikirinsa yake, bai zauna don ya ji karatun ba, amma ya ji, ba wai don ya yi zaman jin karatun ba ne. Kun gane? Saboda haka akwai bambanci akan as-sami' wal mustami'. Al-mustami' shine wanda ya zauna don ya ji karatun, ya zauna ne don ya ji karatun, sawa'un don koyo ne ko don wato samun ladan zama ana karatun Alƙur'ani kana ji. To wannan idan mutum mustami'i ne, to mai karatu idan ya yi sujada shi ma zai yi sujada, zai yi sujada. Idan mai karatun bai yi sujada ba, ba zai yi sujada ba, kamar yadda ya gabata a hadisin Zaid ibn Thabit cewa ya karanta suratul Najmi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma bai yi sujada ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam bai umarce shi da yin sujada ba. Amma nan Ibn Mas'ud sai ya ce masa usjud. Idan kwa sami'i ne wanda yake zaune, shi yana karatunsa na Alkur'ani ko yana wani zikirinsa, sai ya ji wani yana karatun Alkur'ani, ko mace tana zaune malamin mijinta yana tilawa Alkur'ani, ita ba sauraro take ba, wataƙila ma sakarta take yi ko wani abu, sai ya sujada. To shi as-sami' a nan wajen zai yi sujada in ya so, in ya so kuma ba zai sujada ba, saboda ba jin karatun Alkur'ani ne ya zaunar da shi ba. A mazhabar Imam Malik sun ƙayyade shi kansa mustami'i din da cewar wanda yake karatun ya zamanto ya cancanci, ya cika sharaɗin limanci, bi ma'ana ya zamanto namiji ne kuma yana da alwala. Amma idan kamar a ce mace ce, mutum kana zaune matarka tana karatun Alkur'ani kuma kai mustami'i ne kana sauraron karatun, mafhumin wannan ba za ka yi sujada ba, tunda ita ba limamiya ba ce, ba za ta zama limamiya ba.
Haka zalika a bisa ƙaulin Malikiya na cewar yaro baya limancin sallar farilla, to shi ma in yayi sujada, idan yaro yana karatun Alkur'ani kai kuma kana sauraro, in yayi sujada mafhuminsa ba za ka yi ba. Amma wannan ƙauli ne a mazhaba wanda yake a cikin mazhaba ma akwai wanda suka ba a fashi. Na farko dai, yaro a mazhaba an halatta masa ya limanci a sallar nafila, ko zai iya limanci a sallar nafila. Ita kuma sujadar nan farilla ce ko nafila ce? A mazhaba nafila ce, don haka suka ce fadila ce ko sunna alal mashhur. To tunda ko an yadda ya yi limanci a nafila, to haka zalika zai iya yin limanci a wajen sujudu tilawa. Saboda haka in ya sujada a sujudu tilawa sai a yi. Na mace idan aka yi, in aka ɗauka kan cewar ita sujadar sallah ce, to sai a yi. Amma mun rinjayar da kan cewa ita sujadar nan ba sallah ba ce, duk da yake wannan rinjaye ne a wajen mazhabar Malik rahmatullahi alaihi. To kuma dai tunda ƙarin ibada ne, ba zai cutar da kai ba, matarka tana karatun Alkur'ani ta yi sujada, kai ma kai sujada. Duk wanda saboda abin da ya gabata na ambata falalar yin sujudu tilawa ɗin nan, cewa duk mutumin da ya sujada ɗaya ga Allah, Allah zai ɗaukaka darajarsa, Allah zai ba shi lada ɗaya, kuma zai kankare masa zunubi guda ɗaya. Shi Tamim ibn Hadlam almajirin Abdullahi bin Mas'ud ne, yana cikin ƙananan almajiransa. Ya riski Abubakar da Umar da sauran da yawa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance yana cewa ban taɓa ganin wanda ya fi kowa gudun duniya, ya fi kowa kwaɗayin lahira, na fi kowa son a ce wato a cire ni daga kamata, a sa ni in zamanto a kamarsa, wato na zamanto an mayar da ni tamkar shi, irin Abdullahi bin Mas'ud. Haka yi ma Abdullahi bin Mas'ud wannan shaida. Qalilul hadith, ba shi da hadisai da yawa, amma ga shi nan Imam Bukhari ya ambace shi. Na'am.
قال حدثنا مسدد.
To sai ya kawo hadisi ya ce haddathana Musaddad.
قال حدثنا يحيى.
Yahya shine Ibn Sa'id al-Qattan.
عن عبيد الله.
Daga Ubaidillah Ibn Umar al-Umari.
قال حدثني نافع.
Yace Nafi'u ya zanta min hadisi, shine maulan Abdullahi Ibn Umar.
عن ابن عمر.
Daga Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar, Allah ya yarda da shi da babansa, yace
كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ علينا السورة فيها السجدة.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta sura a gare mu wadda akwai sujadar tilawa a cikinta.
فيسجد.
Sai ya yi sujada.
ونسجد.
Mu ma mu yi sujada.
حتى لا يجد أحدنا موضع جبهته.
Har ɗayanmu ba zai samu bigiran da zai sanya gwiwa, da zai sanya wato a goshinsa ba. To kun ga a shahid a nan a istikhdamin kana ya kasance wanda yake nuni akan daimuma, cewa sunnarsa ce sallallahu alaihi wasallam yana karanta masahabbai sura wadda take a cikin surar nan akwai sujudu tilawa, sai sujada, sai su ma su sujada. Ba su ne suke karatun ba, amma suna sauraron karatunsa sallallahu alaihi wasallam. To wanda ya nuna wannan asali ne na kan cewar shi mai sauraron karatu zai yi sujada, mai sauraron karatu zai yi sujada. Ibn Umar ya ce suna yin sujada har ya zamanto ɗayanmu bai san inda baya samun inda zai sa goshinsa saboda taro da cunkoso da yawa yawansu, kowa kuma ya yi sujadar a lokaci ɗaya har wani ya rasa inda zai sanya goshinsa. To idan irin wannan ta faru, yaya za a yi? Zai zo a nan babi nan gaba inda Buhari zai kulla babi wanda za mu yi bayaninsa. To idan mutum yana sauraron karatun Alkur'ani, sai shi mai karatun sai bai yi sujada ba, shi mustami'in zai yi sujada ko ba zai yi sujada ba? Shi wanda yake sauraron. Na'am, ba zai yi ba. In yayi sabo kenan. Na'am, shine kaula ne a mazhabar Malik. Khalil ya rinjayar da cewa zai yi, tunda saboda abin da ya zo na mutlaqin falalar yin sujada. In shi bai yi ba, kai ka yi, sai kai ka samu ladan, saboda tunda sauraron wato yin sujada ga mai sauraro ya tabbata, yin sujada ga mai sauraro ya tabbata. Duk da yake kama athar ɗin Ibn Mas'ud ya nuna kan cewar sai idan wato Shi ya ce ma shi mai yin karatun, idan shi mai yin karatun wato ya yi sujada, ya ce masa ya yi sujada don shi ma ya samu ya yi sujada. Mafhuminsa kaga idan da bai yi sujada ba, shi ma ba zai yi sujada ba. Amma idan muka duba mutlaƙin cewar akwai falala akan yin sujadar, in bai yi sujada ba ka ƙyale shi, kai kai sujadar ka, tunda sujadar tasa, sujadar taka ba a rataya ingancinta da tasa sujadar ba, sai dai sunnata ta zamanto cewar bayan sujadar shi wato a mai karatun, saboda yadda Ibn Mas'ud ya kira shi shine al-imam. Na'am.
باب ازدحام الناس إذا قرأ الإمام السجدة.
Na'am, ya ce babu izdihamin nasi idza qara'a al-imam as-sajda, babun cunkoson mutane, turmutsutsun mutane idan liman ya karanta sujada.
قال حدثنا بشر بن آدم.
Na'am, Bishr ibn Adam ibn ukhti ibn binti Azhar, ibn binti Azhar.
قال حدثنا علي بن مسهر.
Ali ibn Mushir al-Kufi.
قال أخبرنا عبيد.
Yace Ubaidullahi ya mun karanta hadisi a wajensa.
عن نافع.
Daga Nafi' Daga Ibn Umar.
عن ابن عمر. قال كان النبي صلى الله عليه وسلم
Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta ayar sujada Alhali muna wajensa.
يقرأ السجدة ونحن عنده. ويسجد.
Sai yayi sujada.
ونسجد معه.
Sai mu yi sujada tare mu ma, kuma mu ma mu yi sujada tare da shi.
ونستعين.
Sai mu yi cinkoso.
حتى ما يجد أحدنا لجبهته موضعا يسجد عليه.
Har ɗayanmu ya rasa wato bigire da zai yi na goshinsa da zai yi sujada a wajen. Wato wannan ya nuna yawan wato sujadar za ta iya kaiwa ya zuwa ga a yi cinkoso, in ma saboda wurin wato matsatse ne, wa in ma kuma saboda yawan masu yin sujadar. To idan wannan ya faru, shi ma babu laifi, gashi an yi shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma hukuncin wanda idan bai sami yadda zai sujadar ba, yaya zai yi, zai zo a ƙarshen babin wannan, a ƙarshen hadisi a wannan babin. Na'am.
باب من رأى أن الله عز وجل لا يوجب السجود.
Babu man ra'a anna Allah azza wa jalla lam yujib sujud, babun wanda yake ganin cewar Allah azza wa jalla bai wajabta yin sujadar tilawa ba. Wato ma'ana mas'ala ce da aka yi saɓani, akwai wanda suke ganin yin sujadar wajibi ce. To wanda suke ganin ba wajibi ba ne, to shine ya kulla wannan babin wanda zai faɗi hujjarsa, wanda ya nuna shine ikhtiyarin Imam Bukhari, kuma shi muka rinjayar a farkon karatun wannan babin, cewa abin da mafiya yawan malamai suka tafi a kai na kan cewar wato sunna ce, kamar yadda yake mazhabar Shafi'i da kuma ƙauli a mazhabar Imam Malik, a ɗaya ƙaulin kuma ya ce fadila ce, falala ce. Na'am.
وقيل لعمران بن حصين.
An ce ma Imran bin Hussein, Imran bin Hussein sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya sauka garin Basra, yana daga cikin karamar da Allah madaukakin sarki ya bashi, yana jin sallamar mala'iku, yana ji mala'iku su ne masa sallama. Cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kada ya samu wannan miza, mala'iku su ne masa, yana jin sallamar su. To sai yayi sakiya, basir yana damunsa, sai aka ce masa yayi sakiya. To kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karhanta yin sakiya a matsayin hanyar neman magani. To da yayi, sai wannan falalar ta jin sallamar mala'iku sai ta tafi, sai daina ji. To kun gani, ya aikata makruhi ne fa, ba haramun ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haramtawa ya ba, amma kai duba ga yadda Allah ya hana shi wannan falala. Amma mu sai mu aikata haramun ma ko gizo ba mu ji komai ba. Ka ga wato yin abin da Allah da manzansa ba sa so, ka ga irin abin da ke cikinsa, baka san irin abin da Allah yake haramta maka ba yayin da ka aikata abin da Allah da manzansa ba sa so. Baka san irin abin da Allah Maɗaukakin sarki zai haramta maka ba a lafiyarka, a iyalinka, a dukiyarka, a iliminka da sauransu. To amma kafin rasuwarsa da kaɗan sai wannan falala ta dawo.
Ya gaya ma ɗaya daga cikin ‘'ya'yansa, ya ce wannan sallamar da nake ji ta dawo, amma kar ka gaya ma kowa. Ya ce kai ya gaya ma kowa. Wato wannan duk yana daga cikin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah, yanda Allah yake ba ma 'yan al'ummarsa mabiyansa yake ba su karamomi. Wannan dalili ne akan cewa to su da suka samu wannan saboda sun yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina kuma ga shi salawatullahi wa salamuhu alaihi. Imran bin al-Husayn aka ce masa
الرجل يسمع السجدة.
Mutum ne ya ji sujada. Nan ar-rajulu an ce namiji, amma ana nufin wato mutum ko mace ko namiji. Na'am, ya ji Walam yajlis laha, amma bai zauna domin ya saurari karatun alkur'anin ba, dan in sujada ta zo ya sujada.
يجلس لها. قال أرأيت لو قعد لها؟
Sai ya ce to ba ni labari, da ya zauna ni dan ya ji sujadar fa?
كأنه لا يجيبه عليه.
Kamar shi baya wajabta ta a gare shi. Wato ai ba wai sharaɗi ba ne cewa idan mutum ya ji sujadar sai ya yi. Wato idan mutum ya ji sujadar zai yi idan dai har ya zauna dan ya ji sujadar ne. Idan bai zauna dan ya ji sujadar ba ne ba, wato hukuncin daban ne, bi ma'ana duk ɗaya ne. Wannan me yake nuna mana kenan? Na'am, niyya. Na'am, ba wajibi ba ne yin sujadar, ba wajibi ba ne. Abin da yake nunawa kenan, sawa'un ka zauna dan ka saurari karatun ko baka zauna dan ka saurari karatun ba. Wannan shine abin da Imran bin Hussein yake nunawa da wannan. Ai ga riwayar yadda ta zo a cikin Ibn Musannaf Ibn Abi Shayba, ya ce sa'altu Imran bin Hussein anir rajul, na tambayi Imran bin Hussein akan mutum la yadri asami as-sajda aw la, bai sani ba ya ji sujadar da aka yi ko bai ji ba. Faqala wa sami'aha aw la, fa madha? Ya ji sujadar ko bai ji ba, to sai me? Bi ma'ana babu komai, shi baya ganin wajibi ne. Hakanan ya wuce wani mai wa'azin turmi, yana a cikin wa'azinsa sai ya karanta aya da take akwai sujada a ciki. Sai Imran bin Hussein ya wuce bai yi sujada tare da shi ba, duk da shi mai wa'azin ya yi sujada, amma shi bai yi sujada ba, ya wuce abinsa. Na'am.
وقال سلمان.
Wa qala Salman, shine Salman al-Farisi.
ما لهذا الرجل؟
Ma li hadha gadawna, ba abin da ya fito da mu da sassafe ba kenan. Wannan wato shi ma Abdurrazzaq ya ruwaito wannan daga ta hanyar Abu Abdurrahman as-Sulami. Qala marra Salman ala qaumin qu'ud. Salman ya wuce waɗansu mutane suna zaune, fa qara'u as-sajda, sai suka karanta aya da take akwai sujada a ciki, fa sajadu, sai suka yi sujadar tilawa. Fa qila lah, sai ake masa, aka ce masa, wato kai ma ya ba za ka yi sujada ba? Fa qala laysa li hadha gadawna, ba dan haka muka yi bijijjifi ba. To kaga shi Imam al-Bukhari ya san shi da malaman hadisi yake littafinsa, kawai sai ya ce wa qala Salman ma li hadha gadawna, me kawai haka ya ce, ba dan haka muka fito ba. Sai kai ta bincike wannan me yake nufi, ina hadisin yake, saboda ba wai yana magana ne ga wanda suke karanta Bukhari kamar da suke karanta jarida ba. Dan ka sai yanzu rigimar kenan, an sa littafin Imam Bukhari a gaba, an sa littafin Imam Bukhari a gaba akan wai sai an nuna rashin ingancinsa. Ko me ya musu zafi? Ba su yadda da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ƙyale mu mu da muka yadda da shi mana, su su tafi, kar su yadda da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma me ruwanku da cewa ba ingantacce ba ne ba 100%? Ku da baku yadda da sunnan ba ma gaba ɗaya. Kuma wanda fa suke wannan maganar, wanda suke wannan magana suna ɗauko maganar irin waɗanda akwai wani yaro, akwai wani mutum a Balarabe ɗan Misra da ya je Rasha ya karatun engineering, engineering ya karanta fa, da ɗan larabcinsa shine ya fito yake nuna kan, shine ya fito ya zamanto shine limamin masu cewa ga hadisin da za a karɓa, ga hadisin da ba za a karɓa ba. Kaji to kaji ta yaya wanda yake zai karanta Bukhari kamar jarida, ta yaya zai gane wannan? Sai ka je ka binciki littafan hadisi, ka ga riwayoyin Salman, ka ga wannan wayya ake mai Salman, me ya kawo har Salman ya wannan magana, ina riwayar take. Tunda shi Imam Bukhari kawai ya ɗauka wannan da malaman hadisi yake magana, ya ce wa qala Salman, sai kawai ya faɗa maka.
Ya rage kai kuma in kai mahafizin hadisi ne zaka ce, oh, wato ina nufin riwayar Salman da ke cikin Musannaf Abdurrazzaq. In kowa malamin hadisi ba ne sai ka bazama, ya baka aiki, sai ka shiga library kai ta bincike har sai ka samu wannan. Ibn Hajar abin da ya littafi kenan guda akan wannan Taghliqut Ta'liq. Duk irin inda Bukhari yake faɗan wannan sai ya bincika, ya bincika, ya kawo. Akwai waɗanda bai gani ba, ya ce lam aqif alaihi, har yanzu ban samu asalin wannan riwayar da Bukhari ya ambace ta ba. Ka duba Ibn Hajar da shekarun da ya yi wajen bincike akan ilimin hadisin nan, amma wani hadisin da Bukhari zai faɗa irin wannan ya gama rayuwarsa kacikaf ya ce lam aqif alaihi. Sannan wani wanda yake larabcin ma ba larabcin bai karanta larabcin qawaid din ba. Ibn Malik ɗin nan bai karanta shi ba na nahau, amma ka ji wai ya zo yana cewa shine zai hukunci akan Bukhari. Kwanaki nan na amsa tambaya akan cewar wani da ya tambaya cewa an ce hadisan Bukhari ba dune masu inganci ba. Shine wani ya je wani dogon rubutu, ya wani dogon rubutu a Facebook, kuma so yake a kula shi, ko ni ba zan kula shi ba. Saboda wannan maganar magana ce wanda take ba wanda zai wannan maganar, wanda duk yake ɗalibin hadisi ne, ba wanda zai irin wannan maganar. Duk wanda ya tsaya ya san ya karatun hadisi, ya karatun mustalahul hadith, ko almajiri ne ba malami wanda ya zama to malamin mustalah ba, zai faɗi wannan ba. Shi yasa ake malamai suke cewa man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaib. Duk wanda yayi magana a ilimi wanda ba fanninsa ba, to zai zo da abubuwan ban mamaki, wato abubuwan da daga an ji sai a bushe da dariya. In ka karanta irin waɗannan maganganu sai dai ka bushe da dariya kawai. Mu ma kenan da muke almajiran ba malaman ba. To wannan shahid ne, saboda jama'a ba wai muna cusa muku ra'ayi ba ne. Wannan ba indoctrination ba ne, ba cusa ra'ayi ba ne, magana ce ta ilimi. Yanzu dai kun gani gashi ga abin da Buhari ya ce, wa qala Salman ma li hadha gadawna. Tsakani da Allah, inda ba an yi muku wannan sharhin ba za ku fahimci wannan. To littafin da ka kasa fahimtarsa shine za ka yi hukunci a kansa. Akwai adalci a wannan? Baka fahimce shi ba, amma kuma ka ce za ka yi hukunci a kansa. Allahu musta'an. Na'am.
وقال عثمان رضي الله عنه:
Uthman shine Sayyidina Uthman ibn Affan, Allah ya yarda da shi, ya ce:
إنما السجدة على من استمع.
Innama sajdatu ala man istama'aha, sujada akan wanda ya saurari karatun ne. Wato shi ma wannan akwai kissa, Ibn Musayyib ne ya ruwaito daga Sayyidina Uthman, shi ma yana cikin Musannaf na Abdurrazzaq, cewa Sayyidina Uthman ya wuce da wani mai wa'azi, sai mai wa'azin ya karanta sura wadda take akwai sujada, domin yana son Uthman ya yi sujada tare da shi. An fahimta ai. Amirul Mu'minin ne ya zo ya wuce, mai wa'azi yana wa'azi, sai ya karanta aya ta sujada, sai ya sujada, yana so Sayyidina Usman ya yi sujada tare da shi. In Sayyidina Usman ya yi sujada tare da shi, me kenan? Ba an nuna kan cewa an amince da shi ba? Zai samu sadaka ko ba zai samu ba? Zai samu. Sai Sayyidina Usman ya wuce bai yi ba. Sai shi ne yake faɗan wannan, ya ce inna masajdatu ala man jalasa laha was sama, sujada akan wanda ya zauna ne domin karatun kuma ya saurari karatu. Na'am.
وقال الزهري:
Ibn Shihab az-Zuhri ya ce:
لا يسجد إلا أن يكون طاهرا.
Ba wanda zai yi sujadar tilawa sai in ya kasance mai yana ya kasance yana cikin tsarki.
فإذا سجدت وأنت في حضر
Idan kai sujada alhali kana zaman gida, to ka fuskanci alƙibla.
فاستقبل فإن كنت راكبا
In ko kana haye akan abun hawa,
فلا عليك حيث كان وجهك.
To babu laifi a gare ka ko ina fuskarka ta fuskanta. Wannan asar din na az-Zuhri a wato ba shi ba yana ba, Shi ma yana nuna cewa sujadar ba wajiba ba ce. Amma daga ina aka ɗauki wannan? Daga jumlar ƙarshe, cewa idan kana kan abun hawa duk inda ta fuskance ka kai sujada. Domin ba a yin sujada, ba a yin farilla akan abun hawa, ba a sallar farilla akan abun hawa, sallar nafila ake akan abun hawa. To yayin da ya ce in kana kan abun hawa duk inda ya fuskance ka, duk inda ka fuskanta kai sujada, wannan ya nuna sujadar tilawa mustahabbi ce ba farilla ba. Shine wajihin istinbadin. Amma cewar mutum baya sujada sai in ya kasance mai tsarki, wannan abin da az-Zuhri ya tafi akai ne. Mun ga abin da Imam al-Bukhari yayi ishara ga cewa wannan ba shine matsayinsa ba, ba shine abin da ya zaba ba. Haka zalika fuskantar alƙibla, shi ma fuskantar alƙibla wannan ba sharaɗi ba ne wajen sujudu tilawa, sai dai idan mutum yana zaune a zaman gida ne kamar yadda Ibn Shihab Zuhri ya faɗa, to sai mutum ya fuskanci alƙibla yayin da zai yi sujada. Na'am.
وكان السائب بن يزيد
As-Sa'ib ibn Yazid yana daga cikin ƙananan sahabbai.
لا يسجد لسجود القاص.
Ya kasance baya sujada daga sujadar mai wa'azi. Wato abinda ake nufi da alqas, mukan ce wani lokaci mai wa'azin turmi, shine wanda yake zai rinka kawo kissoshi da tarihi da labarurruka, irin wanda ake jin daɗin majalisinsa. Ba majalisi na ilimi ba ne, majalisi ne na wa'azin turmi wanda yake kun san kamar abin nan mai yaƙin Tabuka, kun san shi ai, eh, mai yaƙin Tabuka, to irin wannan wa'azin kenan. Eh, na'am, eh mana, hadda daddawa, in ko ina su Sayyidina Ali suka san daddawa, amma duk hadda daddawa a ciki da sauransu. To su ne alqas. To Asa'ib ibn Yazid baya yin sujada ga irin waɗannan. Na'am.
قال حدثنا إبراهيم بن موسى.
Ibrahim ibn Musa al-Ashyam kenan. Na'am.
قال أخبرنا هشام بن يوسف.
Hisham ibn Yusuf ya zanta mana
أن ابن جريج أخبره.
cewa Abdulmalik ibn Jurayj ya sun karanta hadisi a wajensa.
قال أخبرني أبو بكر بن أبي
Abubakar ibn Abi Mulaika
عن عثمان بن عبد الرحمن
daga Usman ibn Abdurrahman At-Taimi.
عن ربيعة بن عبد الله بن هدير.
Daga Rabi'a ibn Abdullah ibn al-Hudayr At-Taimi.
قال أبو بكر.
Abubakar ibn Abi Mulaika ya ce
وكان ربيعة من خيار الناس.
shi Rabi'ata yana daga cikin wato zababbun mutane masu alkhairi.
أما حضر ربيعة بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه.
Wato ya kirawo akan kissar da Rabi'a ya halarta daga Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu.
ورأى يوم الجمعة على
Shi Sayyidina Umar ya karanta ranar Juma'a akan mimbari, Ya karanta suratul Nahl akan mimbari ranar Juma'a, wato wajen hudubar Juma'a.
سورة النحل. حتى إذا جاء السجد.
Har sai da ya zo inda sujada take.
فسجد.
Nazala, akwai ko babu nazala a taka? Nazala, sai ya sauko.
فسجد.
Sai ya yi sujada.
وسجد.
Mutane ma suka yi sujada.
حتى إذا كانت الجمعة قال.
Har sai da Juma'a wadda take biyo ta ta kasance.
وقد قرأ بها.
Sai ya karanta da ita suratul Nahl.
حتى إذا جاء السجد.
Har sai da ya zo inda ayar sujada take.
قال يا أيها الناس.
Sai ya ce, ya ku mutane,
إنا نمر بالسجود.
mu muna wucewa da sujada.
فمن سجد.
Wanda duk yayi sujada to yayi daidai.
ومن لم يسجد.
Wanda kuma bai yi sujada ba, babu laifi a kansa.
فلا إثم عليه. ولم يسجد عمر رضي الله عنه.
Umar radiyallahu anhu bai yi sujada ba.
وزاد نافع.
Nafi'u ya ƙara a tasa riwayar daga Ibn Umar radiyallahu anhuma.
رضي الله عنه. إن الله لم يفرض السجود إلا أن نشاء.
Allah bai farlanta sujada ba sai dai idan mun so. To duk wayannan shawahid ne akan cewa yin sujada ba dole bace dan mutum ya karanta, sai dai sunna ce in mutum ya karanta ta yayi sujada. Kuma a cikin wannan riwayar ta Sayyidina Umar ya nuna ana yin huɗuba da karatun Alkur'ani. Ana yin huɗuba da karatun Alkur'ani kamar yanda ya zo a hadisin wannan a cikin mata na sahabbai da take cewa bata haddace suratu Qaf ba sai a harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda yawan karanta ta da yake yi akan mimbari ranar Juma'a. To haka wanda ya nuna yana huɗuba da suratu Qaf kenan.
To nan ba kun ga Sayyidina Umar ya huɗu ba da suratul Nahl, kuma ka duba ka ga tsawon abin da ya karanta tun daga suratul Nahl har ya zo sujada, rubu'i biyu kenan ko nisfi, rabin izifi ya karanta a huɗu ba. Kuma kun san huɗu ba su gajeriya ce, amma duk da haka aka karanta wannan wato rabin izifi a cikinta. To kuma wannan ya nuna kan cewa idan aka karanta surar da take akan akwai sujada a ciki akan mimbari, za a sauko a liman zai sauko ya sujada, mutane su sujada tare da shi. To sai dai Imam Malik rahmatullahi alaihi sai ya ruko da abin da ya faru na Juma'a ta biyu, ya ce ai ƙarshen al'amari na Sayyidina Umar bai sujada ba, don haka ya fi so ga liman idan ya karanta ayar da take akwai sujada a cikin huɗuba kai ya sujada, kamar yadda Sayyidina Umar a hali na biyu, a mako na biyu bai sujadar ba. Na'am. Eh to wai na gaya maka abin da Malik ya faɗa ne. Wannan shine istinbatin, shine ikhtiyarin Malik, shine ikhtiyarin Malik, amma ba wai tarjihi ne ba, ba na rinjayar da maganar Malik ba ne rahmatullahi alaihi. Amma dai wato akwai zaɓi ga liman, kamar yadda wannan asar ɗin ya nuna na Sayyidina Umar. Idan liman ya a cikin huɗuba ya karanta aya ta Alƙur'ani wadda take akwai sujada, in yana so zai iya saukowa ya yi sujada, mutane ma su sujada. In yana so sai ya bar sujadar, mutane ma kuma kar su bi shi akan su yi sujadar. Na'am.
باب من قرأ السجدة في الصلاة فسجد بها.
Abin da ya sa Malik rahmatullahi alaihi ya fifita hali na biyu na Sayyidina Umar na kan cewa kada a yi sujadar, saboda shi ya fi so huɗuba ta zamanto bai ɗaya, kar a yanke ta, kar a yanke ta. Ya fi so huɗuba ta zamanto bai ɗaya, kamar yadda Malik ya ambata, a Halil ya kawo maganar Malik a cikin Muktasar, a cikin sharhinsa na Muktasar Ibn al-Hajj, cewa dan saboda huɗuba ta zamanto bai ɗaya ba a katse ta ba. Na'am. Na'am.
باب من قرأ السجدة في الصلاة.
Babun wanda ya karanta sujada a cikin sallah sai ya yi mata, sai ya yi sujada. Wato a cikin nan mun ya karanta a cikin huɗuba ko? To kuma in a cikin sallah ne fa ya karanta ta sai kuma ya yi sujada. Wato wanda ya yi wannan bi ma'ana tabbas wannan ya zo a cikin asar, a cikin riwaya. Na'am.
قال حدثنا مسدد.
Musaddad ibn Musarhad.
قال حدثنا معتمر.
Mu'tamir ibn Sulaiman At-Taimi, malamin sai Imam Ahmad. Kun tuna da kissar sa ai ko? Masu wanda yake da wata baiwa ya sayar da ita, da ya sayar da ita ta dawo ta ce dan Allah ka dawo da ni. Yace me yasa? Yace ka kai ni gidan mutane marasa kirki, in suka kwanta sallah ba sa tashi sai a salatu. Wai ka ji marasa kirki kenan. Kuyanga take faɗan wannan. Haka suka yi gidansu, da gaske suka yi addinin, da gaske suka yi, ita ce ta dawo da ita. Mu'tamir ibn Sulaiman At-Taimi. Na'am.
قال سمعت أبي.
Yace na ji mahaifina shine Sulaiman ibn Tarkhan At-Taimi.
قال حدثني بكر.
Bakar shine Bakar ibn Abdullah al-Muzani.
عن أبي رافع.
Daga Abi Rafi Maula Azza al-Ashja'iyya.
قال صليت مع أبي هريرة العتمة.
Yace na yi sallar isha tare da Abu Huraira. Afwan, na zo na ce Abu Rafi Salman Maula Azza, shi Abu Hazim ne, Salman Maula Azza al-Ashja'iyya. Na'am.
فقرأ إلى السماء انشقت.
Yace sai na karanta Nufai, Abu Rafi Nufai. Na'am. Yace ya karanta, sai ya karanta idza sama'un shaqqat.
إلى السماء. فسجد.
Sai sujada.
فقلت ما هذه؟
Sai na ce mecece wannan?
قال سجدت بها خلف أبي القاسم.
Na yi sujada a ita bayan Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فلا أزال أسجد فيها حتى ألقاه.
Ba zan gushe ba ina sujada a cikin wannan, a cikinta Har sai na haɗu da shi sallallahu alaihi wasallam. To wannan kun ga yayi sallah ne tare da Abu Huraira. Abu Huraira yayi sujada a cikin sallar Isha da ya karanta idza sama'un shaqqat. Sai kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi sujada da ita a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma shi a wannan riwayar Abu Huraira bai bayyana ba da yayi sujada a idza sama'un shaqqat a bayan wato a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah ne ko ba a cikin sallah ba. Amma cewa da yayi khalfa Abul Qasim, kaga zahiri ne cewa a cikin sallah ne ko a bayansa. To wannan ma tasrihi ya zo balo-balo, ya zo a riwayar Abul Ash'ath cewa sujadar Annabi sallallahu alaihi wasallam a idza sama'un shaqqat nan kanat dakhila sala, ta kasance a cikin sallah ce. To a cikin wannan ya nuna cewar ana yin sujada a sallar farilla, tunda a sallar isha ne wannan abin ya faru. To idan kuwa aka yi ta a sallar farilla, min babi aula a yi ta a sallar nafila, min babi aula a yi ta a sallar nafila, wanda yake kuma wannan ba mahallin saɓani ba ne. Illa a sallar farilla a taqyidi ya zo a mazhabar Malik rahmatullahi alai, yana cewa idan liman yana wato idan wato a cikin taro ne mai yawa wanda liman yake gudun cewa zai rikitar da mutane, to kada ya sujada, kada ya yi kada in ya karanta, wato kada ya sujada, bi ma'ana ya nisanci karanta aya da take akwai sujada, dan kada ya kawo rudu a cikin mabiya. To amma waɗansu malamai daga cikin su, hadda malaman mazhabar Malik kamar su Abul Hasan Ali Al-Lakhmi, suka yi raddin wannan, suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta suratul Sajda a cikin sallar asuba, kuma yana dawwama akan wannan. Kuma kamar yadda muka ambata a hadisin Ibn Abbas, ya yi sallar asuba bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar Juma'a, sai ya yi sujadar tilawa a cikin sallar, wanda yake nuna cewar sujadar tilawa nan ta karatun Alif Lam Mim sajda ce. Saboda haka babu fuska ta karhanta wannan. Allahumma illa in za a ɗauka cewa to ai sahabbai saboda fiƙihunsu da fahimtarsu, su idan suka yi wannan ba zai kawo musu ruɗu ba. Shi kuma Malik rahmatullahi alaihi da ya ce ai da ya wannan tsokaci akan jama'ar da ake gudun kar su rikice a cikin sallah. To in ma ba su rikice, in ma sun rikice, ai za su iya zuwa, tunda dai liman ne, idan ya yi sujada suka tafi ruku'u, daga baya suka gane sujada ce, sai in ma suka wuce sujada suka same shi, wa in ma ba su wuce ba suka ji maimakon ya ce sami Allahu liman hamida, sai suka ji ya ce Allahu akbar, sai suka ɗago suka ga ai ya koma tsayuwa ne, sai suka ji ya ci gaba da karatu. Wannan rashin sujadar da suka yi ba za ta cuce su a cikin sallah ba, tunda ita ba rukuni ba ce daga cikin rukunnan sallah. Ballantana kuma sahau da rafkanwa da mamu yayi a cikin sallah a bayan liman, liman yana ɗauke masa. Saboda haka wannan ba zai cutar da su da komai ba. Don haka wannan wato ba zai hana a yi ta ba, ko da a wuri ne wanda yake ba a san mutane za su fahimta ko ba za su fahimta ba. Sai dai wani ƙaidi da ya zo kamar yadda Khalil ya ambata a cikin muktasar ɗinsa, yayin da liman ya karanta ta a cikin sallah da ake asirta karatu, kamar mutum yana sallah a zahar ko la'asar, sai ya karanta sura da yake akwai sujudu tilawa a ciki, to sai suka ce in ya zo wajen ayar da take akwai sujudu tilawa ya bayyana karatu. Yana cikin karatu ɗin sai ya ce wa idza quri'a, ya zo ya karanta idza sama'un shaqqat, sai ya zo wajen sai yana karatunsa a shiru, sai ya ce wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun, sai ya bayyana karatu dan mutane su san cewa sujada ce. Hatta waɗanda ma ba su san ana sujadar ba, in suka ji an bayyana karatu sun san akwai sha'ani. To saboda haka in suka ji an yi sujada a nan wajen, kaga sai su bi, sun san dalilin da yasa aka bayyana karatu kenan. To daga wannan kun ga sai mutum ya kuɓuta daga wannan tashwishi ko rikitarwa da za a kawo kamar yadda suka ambata. In ku a sallar nafila ne, babu wani abu, musamman ganin babu wani abu na karhanci a kai, musamman duba da kan cewar wato magabata sun kasance suna saukar Alƙur'ani a cikin Sallar tarawih kuma wannan ya ƙunshi karanta ayoyi da suke akwai sujada. Saboda haka kaga wannan zai sanya su yi sujadar tilawa a cikin karatunsu, kamar yadda yanzu ake ta yi a masallatai na inda ake yin sallar ake tarawih, ake saukar Alkur'ani. Za ku ga an saba cewa ana sujudu tilawa a lokacin sallar tarawih a ko'ina a sassa na duniya. Saboda haka kaga babu wani abu da zai kawo na tashwishi. Sai dai abinda nan ba ambata ba shine idan liman idan ya tashi zai yi sujada ta tilawa a cikin sallah, to zai yi kabbara, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin kabbara fi kulli khafdin wa raf, a kowane sunkuyawa da ɗagowa. To shi ma wannan sujadar da zai kaga akwai sunkuyo, akwai ɗagowa, sai ya sujudu tila, sai ya yi kabbara, ya kabbara wajen sunkuyawa zuwa ga sujadar, ya kabbara idan ya ɗago, dan da haka ne za a san yayi sujada. To amma idan mutum ba a ciki, idan mutum shi kaɗai ne fa yake yin sallar nafila shi kaɗai, ko yake yin sallar farilla, sai ya karanta sujada, shi ma zai yi kabbara ko ba zai yi kabbara ba? Zai yi, shine asali, tunda aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kabbara a kowane sunkuyawa da kowane ɗagowa. Saboda haka ko shi kaɗai ne zai yi kabbara. Wato kabbarar ba a rataya ta da maslahar mamu ba kawai, a'a, an rataya ta da kan cewa zikiri ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi kowane sunkuyo da ɗagowa da ya yi a cikin sallah. Amma idan mutum ba a cikin sallah ba ne, in ba a cikin sallah ba ne ya yi sujudu tilawa, zai yi kabbara ko ba zai yi kabbara ba? To shi wannan ƙaulan ga malamai, waɗansu suka ce ba zai yi kabbara ba, wanda ke shine abinda yawa yawan malamai sukan yi fatawa da shi, na manyan malamai na wannan zamani suke fatawa da shi, irin su Sheikh bin Baz, irin su Sheikh Al-Uthaymin, da kuma lajinar fatawa ta Saudiya, su ma da haka suke fatawa cewa ba zai yi kabbara ba a lokacin sunkuyawa da lokacin ɗagowa. Ƙauli na farko kenan. Ƙauli na biyu, zai yi kabbara lokacin sunkuyawa kuma zai yi kabbara lokacin ɗagowa. An ruwaito nan daga Malik. Ƙauli na uku, zai yi kabbara wajen sunkuyawa, ba zai kabbara ba wajen ɗagowa. Shi ma wannan an ruwaito shi daga Malik. Dalili ko saboda a hadisin da Abu Dawud ya ruwaito, hadisin Ibn Abbas, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta aya ta sujada sai ya kabbara yayi sujada. Kaga an tabbatar da kabbara, kuma hadisi ne hasan, sai ya kabbara yayi sujada. Wannan waɗanda ba suka ce ba za a kabbara ba, su ba su inganta wannan hadisi ba, amma hadisi ne hasan. Saboda haka kuma in aka ɗauka da hadisin Abi Huraira da na Sayyidina Ali cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kabbara a kowane sunkuyawa da kowane ɗagowa, wannan zai ƙarfafa kan cewa ko da ba a cikin sallah ba ne, idan za ka yi sujada ka yi kabbara in ka sunkuya, ka yi kabbara idan ka ɗago. Ita kabbara za ka yi ta ne yayin da kake sunkuyawa, ba wai kana zaune kai kabbara kamar takbiratul ihram ba, domin ita sujadar ba ta da takbiratul ihram, ba ta da sallama. Ba za ka ce Allahu akbar kana zaune sannan kuma ka yi Allahu akbar ta sunkuyawa. A Allahu akbar ɗin da za ka yi ta sunkuyawa domin sujada ne, kai kuma wata Allahu akbar ɗin ta ɗagowa daga sujada. Na'am.
باب من لم يجد موضعا للسجود من الزحام.
Babun wanda bai sami bigiran yin sujada ba saboda turmutsutsu, wato wanda bai samu inda zai sanya goshinsa ba saboda an yi yawa. Gashi za ana so a yi sujada ga baki ɗaya, kamar ana zaune wajen karatu, liman ya yi sujada ko alƙari makaranci ya yi sujada, duk masu sauraro su masu kai sujada, sai shi ya rasa inda zai sa goshinsa saboda yawan mutane ko saboda wurin ɗan takurarre ne. Kuma wannan yana yawan faruwa ko irin wajen masu musaffa, ana zaune a cikin ɗan ƙaramin soro, za a yi sujadar, masu musaffa waɗansu sun samu inda za su yi sujadar, waɗansu ba su samu inda za su yi sujadar ba. Na'am. To wanda bai samu ba yaya zai yi? Na'am.
قال حدثنا صدقة.
Na'am, Sadaqa ad-Daqiqi ko? Na'am. Ibn wa?
Ibn Fudail, Ibn Fadl shi nake cewa shine ad-Daqiqi al-Marwazi. Na'am.
قال أخبرنا يحيى.
Sadaqata Ibn al-Fadl, na'am. Yace haddath, na'am, akhbarana Yahya shine al-Qattan.
عن عبيد الله.
Daga Ubaidullah.
عن نافع.
Daga Nafi'.
عن ابن عمر.
Daga Ibn Umar radiyallahu anhuma ya ce
كان النبي صلى الله عليه وسلم
man annab sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta sura wadda take akwai sujada a cikinta, sai ya yi sujada, mu ma sai mu yi sujada.
يقرأ السورة. ويسجد. ونسجد. حتى ما يجد أحدنا مكانا لموضع.
Har yanda ɗayan mu baya samun makani ga inda zai sanya goshinsa. To idan haka ta faru yaya zai yi? An ruwaito daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu cewa wato mutum yayi sujada a bayan ɗan uwansa. An fahimta ai? Wato in ka rasa inda za ka yi, ga wani ya yi sujada, to sai ka ɗora goshinka a bayansa. Kuma wannan shine mazhabar Kufiyun da su Imam Ahmad. Imam Malik ya yi inkari, ya ce wanda duk ya yi haka in a sallah ne, sallar ba ta yi ba. Shi a wajen Malik rahmatullahi alaihi da kuma jumhurin malamai cewa suka yi mutum ya dakata har sai sun ɗago, sai shi ya samu waje sai ya tasa sujada. Wannan ai ya fi rinjaye ko? Ya fi rinjaye. Tunda ai bambancin ba yawa. Ma qaraba shay'a akhadha hukmuhu. Abin da ya kusa da abu sai ya ɗauki hukuncinsa. Ya fi bisa ka ce za ka yi sujada. Duk da dai an samu athar daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, akwai wannan athar ɗin, amma aka tsaya aka duba annazar, aka duba wato maslaha ta shari'a da kuma aka yi zurfin tunani, sai a ga mutum ya saurara ɗin ya fi masa ya yi sujada daga, ya saurara ya sujada daga baya, ya fi masa ya ga kan cewa dole sai an yi sujada tare da shi a wannan lokaci, tunda babu tilas akan cewa dole sai an yi sujada da kai a wannan lokaci, tunda abin da ya kusanci abu zai ɗauki hukuncinsa. To saura abin da ya saura wanda Imam Bukhari bai kawo ba, me ake faɗa a cikin sujudut tilawa? Me ake faɗa a cikin sujudut tilawa? A wannan Ibn al-Munzir a cikin littafinsa Al-Awsat ya kawo athar wanda yake daga ciki akwai hadisin da yake cikin Sunan Abi Dawud, a hadisin da yake cikin Sunan Abi Dawud, hadisin Abdullahi bin Abbas, cewar wato wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, ni na ga abin da mai bacci yake gani, wato na gani a cikin mafarki kamar ina yin sallah a bayan wata bishiya, sai na ganni na karanta aya da take akwai sujada a ciki, sai ne sujada, sai na gani a cikin mafarkin cewa ita ma bishiyar ta yi sujada da sujada ta, da ne sujada sai ta bi ni, ita ma ta yi sujada. Sai na ji ta tana cewa alhali tana cikin sujadan nan, Allahumma aktub li biha indaka ajra wa ba anni biha wizra waj'alha li indaka dhukhra wa taqabbalaha wa qabalha minni kama qabilta min abdika Dawud. Wato Allah ka rubuta lada gare ni da wannan sujada, kuma ka sarayar da laifi ga barina da wannan sujada, kuma ka sanya ta ajiya a wajenka a gare ni, kuma ka karɓe ta daga gare ni kamar yadda ka karɓe ta daga bawanka Annabi Dawud. Ibn Abbas ya ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran ya karanta sura mai sujada, ya ce sai na ji shi yana sujadar yana faɗan kwatankwacin abin da wannan mutumin ya gaya masa. Wannan hadisi ne hasan. Imam Sheikh Nasir ya inganta, ya ce hadisi ne hasan. To wanda ya nuna cewa wannan mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke shi a matsayin mafarkin gaskiya, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi aiki da mafarkin da hatta sahabbansa suka gani in ya tabbata mafarki ne na gaskiya, kamar yadda ya yi wajen kiran sallah da Abdullahi ibn Zaid ibn Abd Rabbihi ya ga kiran sallah, ya ce wannan mafarkin gaskiya ne, je ka koma ka koya ma Bilal ya rinka yin kiran sallah da shi. To saboda haka wannan addu'ar ita aka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. An ruwaito kuma daga hadisin Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa a cikin sujudul Qur'an: sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi, bihaulihi wa quwwati. Iyana to mutum ya hada dubin ya riga ya samu yayi. Imam Ahmad ibn Hanbal shi ya kasance abin da ake faɗa a cikin sujudus sala shi yake faɗa, ka anna cewa waɗannan hadisai ba su inganta a wajensa ba. Saboda haka abin da ake faɗa a cikin sujudar sallah shi ita yake faɗa, subhana rabbiyal a'la. Haka Ishaq shi kuma Ibn Rahuya sai ya ce ya faɗa abin da aka ruwaito na daga Annabi sallallahu alaihi wasallam: sajada wajhi lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sannan ya ce: rabbi zalamtu nafsi faghfir li innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan daga Ishaq ibn Rahuya kenan. Saboda haka duk wannan ya nuna kan cewa babu wani matsi, babu wani lafazi muayyani, amma idan mutum ya yi daga musamman shi wannan hadisi da Imam Abu Dawud ya ruwaito shi, kuma Ibn al-Munzir ma ya ambace shi, kuma gashi an samu malaman hadisi irin su Sheikh Nasiruddin al-Albani sun ce hadisi ne hasan, bi ma'ana ya kyautata ai hujja da shi, babu laifi mutum ya koye shi ya haddace shi. Suna nan a cikin waɗannan addu'o'i guda biyu na hadisin Aisha da na shi hadisin Ibn Abbas, suna cikin Hisnul Muslim, kamar yadda shi Sheikh Sa'id Ibn Wahf Al-Qahtani, Allah ya ji kansa, ya tara a cikin wannan littafi mai albarka. Sai ya ƙoƙari a haddace domin ai koyi da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ƙarshen babin sujudu sahau a sujudu tilawa, kuma daga shi insha Allah sai mu shiga kitabu taqsir salah in Allah ya kai mu bi idnillahi ta'ala. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin.